Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tawa ta YouTube mai suna Yaya Harun da kuma 'yan uwana, ga wanda misali yanzu suke fara gani wannan damar karatu da mun gano za mu zo mu shelanta ma 'yan uwana. To, yanzu ɗin ma dai wata damar ce ta ƙara samuwa na karatu a ƙasar Sweden. To, ƙasar Sweden tana ji tana ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke Turai, a tarayyar Turai, Sweden. To, gashi nan dai ƙasa ce da fully funded scholarship, ma'ana scholarship ne dai wanda gwamnatin ƙasar ce za ta ɗauki nauyin yin mutum ya je masters ɗin shi, musamman ɗalibai na 'yan ƙasashen waje. 'Yan ƙasashen waje waɗanda suke da ra'ayin zuwa su ƙaro karatu a ɓangarori daban-daban. So amma ina tunanin wannan scholarship ɗin da ya zama ya bambam da sauran scholarship ɗin, shi wannan gaskiya suna ɗan buƙatan kamar mutane ne wanda suna ma aiki, misali zan ce, to suke kuma buƙatar su je su ƙaro karatu a can. To, gashi nan dai scholarship ɗin an ce gashi nan dai a shi application ɗin gashi nan za su buɗe shi 10 ga watan February, kuma ina ji 28 ga watan February ina tunanin za su kulle shi dai, ba zai wuce sati 2 ba dai zuwa sati 3 za su buɗe shi. Gashi nan sun ce scholarship ne wanda suke so su fitar da shugabanni, global leaders, wanda za su ba wa ƙungiyar tarayyar Turai burikansu da suke son su cimma kafin shekarar 2030. Gashi nan dai da yawa sun gaya, gashi nan scholarship ɗin gwamnatin ƙasar ce ta ɓangaren ministan harkokin ƙasashen waje. Gashi nan Swedish Ministry of Foreign Affairs su ne suke ba da wannan damar yin karatun ga mutane 'yan ƙasashen waje domin mutane su zo su yi karatu a ƙasar kuma su ga inda yanayin ƙasar suke so. To, gashi nan sun ce suna buƙatar dai mutane ne wanda suke aiki kuma za su zo su ƙara karatu, gashi nan a ƙasashensu, da kuma wanda suke so su zo su ƙara kuma su ga yanda cigaban ƙasarsu yake. To, gashi nan muhimman bayanai, important information, gashi nan a gurin, gashi nan za su ce gashi nan "You will find the list of eligible masters program." Gashi nan sun gaya for the SISGP, gashi nan for the year 2020. To, gashi nan "click here", ga gurin nan sun ce "here", gashi nan da wani ɗan arrow a ƙasan shi. Gashi nan nan guraren, gashi nan na ɗan yi zooming ɗin shi. Gashi nan nan guraren nan mutum zai je downloading ɗin shi, zai gan shi a kamar PDF file ɗin yake. Za ka yi downloading ɗin shi ka buɗe shi. Da farko dai to na yi bidiyon, na yi recording, to amma sai na ga sun yi uploading ɗin shi wannan ɗin. To, don mutanen mu dai su ƙara gani, sai na ƙara dawowa na ƙara yin sabo yanda komai mutanen mu za su gani. To, gashi nan sun gaya, sun ce wannan scholarship ɗin suna neman za a ba da shi ne ga ƙasashe 42. Gashi nan sun gaya. Kuma gashi nan sun gaya a wannan lokacin bazara kenan, autumn semesters na shekara mai zuwa kenan. Gashi nan dai sun gaya, gashi nan sun wallafa shi, a yau suka wallafa shi. To, gashi nan dai suna gaya kaso huɗu zuwa shida. Gashi nan za a ba su Global Professional Award dai, gashi nan suke gaya. Sai gashi nan abubuwan da suke buƙata a scholarship ɗin, abubuwan da yake ƙunshe a cikin scholarship ɗin, suka ce mutum zai zo ya karatun shekara ɗaya ko shekara 2 a program ɗin shi na masters. Kuma sun gaya sun ce mutum ba zai iya canja course ne wannan, misali ko kana wani course ɗin ka dawo kuma ka dawo wani course, gaskiya gashi nan sun ce ba zai yiwu ba, sun gaya. So ga abubuwan da suka ce za ka samu idan za ka nema scholarship ɗin ka samu. Sun gaya full tuition fees coverage, kuɗin makarantar ka gashi nan sun gaya za su biya ga jami'ar da ka nema. Kuma gashi nan sun ce har da wani ɗan allowance kenan da za a da na tafiyar ka, gashi nan dai $10,000 da kuɗin ƙasan, gashi nan SEK.
Gashi nan dala 10,000 shi za a biya ka na lokacin kai karatunka. Gashi kuma insurance ɗinka saboda rashin lafiya, kuɗin asibiti, waye. Gashi nan kuma sun gaya, gashi nan za su gogar da kai, gashi nan ka samu aiki domin kai ma ka buɗe wani ya kan, me zan ce, gurin sadarwa. Gashi nan a intanet kenan, misali ta ƙasan wani dai ɓangare dai. Gashi nan sun gaya perform a help you grow professional and build a network while in Sweden. Gashi nan kuma sun gaya kuɗin zai after scholarship period. Gashi nan sun gaya za ka kasance ɗaya daga cikin tsofaffin ɗaliban wanda suka ci gajiyar wannan scholarship ɗin. Kuma gashi nan sun gaya mutane kusan 15,000 daga ƙasashe 140 suka ci gajiya. Gashi nan sun ga waɗannan ƙasashen na sama da suka haɗa da Bangladesh, Bolivia, Cambodia har da ƙasa ta Najeriya. Gashi nan za su sama dala can 15,000 har su gama karatunsu. Su kuma sun ce wanda suke ƙasashen Azerbaijan, Belarus, Georgia, Moldova, Russia da Ukraine, gashi nan dala 10,000 za su samu. Amma gashi nan gurin nan sun ce scholarship ɗin bai yi covering ɗin ka da 'yan uwanka ba. Wani abu da za ka yi, gashi nan sun riga sun gaya. Gashi nan a nan guraren. Gashi nan dai na yi ƙoƙari dai in ɗan fito da arrow ne. To gashi nan, bari in ƙara zooming ɗin shi. Gashi nan sun ce scholarship ɗin ka bai yi covering ɗin kuɗin wannan ba. Abin da kawai scholarship does not cover ba abubuwan da su babu ruwansu da shi. Gashi nan in za ka kawo wani ɗan uwanka, to babu ruwansu da shi. Gashi nan kuma lokacin da kake neman makarantar, to kamar kuɗin makarantar, wani processing ɗin neman admission a makarantar da kake so ka nema, to gashi nan kai za ka je ka ci ka biya kuɗin da sauransu. Gashi nan sun ce gashi nan sai ka bi na wata ƙasa, ƙasashen da suke cikin wannan scholarship institute, wannan Sweden Institute ɗin. To sai ka kasance ɗaya daga cikin ƙasashen, daga ciki har da Najeriya ina tunani har da ita gaskiya a ciki. Gashi nan kuma sun gaya za ka sai ka biya tuition fee, kuɗin. Gashi nan dai sun gaya you must be liable to pay tuition fee to Swedish universities, have to follow the step of university admission and be admitted to one of the eligible masters program. Gashi nan sun gaya zuwa 7 ga watan April, gashi nan na shekara mai zuwa. Gashi nan kuma sun gaya wannan criteria ne, abubuwan da za ka cika kamun kake tunanin ka cike su, to kafin ka samu scholarship ɗin. To gashi nan sun ce working experience. Work experience sai kana da aƙalla awa 3,000. To awa 3,000 ina tunanin baya wuce shekara ɗaya, shekara biyu. At least dai mu ce kana da experience ɗin aiki na shekara ɗaya zuwa shekara 2. Gashi nan sun ce kuma sai leadership experience. To shi ma leadership experience sai ka kasance ko wata ma'aikatar da kake zaune kake aiki yanzu ka taɓa zama wani shugaba, yanda kake alaƙarka da mutane dai kana dai da wani experience na shugabanci. Gashi nan sun gaya a cikin master scholarship ɗin da za ka yi applying, to sai ya kasance university tana ɗaya daga cikin universities ɗin shi. Gashi nan you must apply, must be eligible for SI scholarships, we give priority. Gashi nan suna gaya su sun fi ba da rinjaye ga program ɗin da zai. Gashi nan we give eligible for scholarships, we give priority to program within a certain subject area. Gashi nan suna gaya akwai ɓangarorin da suka fi mai da hankali inda za su ba da scholarship ɗin, amma sun ce ya danganta da yanayin ƙasarka. To gashi nan ɗayan other eligible career, gashi nan sun gaya idan misali mutum yana da dual citizenship, misali a ce shi ɗan Sweden ne kuma yana da wani nationality da wata ƙasa, sun ce gashi nan dai za su duba su gani za su ko za ka sama scholarship ɗin. Gashi nan sun gaya document ɗin da required document. Gashi nan sun gaya abubuwan da kake buƙata. Gashi nan gurin required document, abubuwan da suke buƙata. Na farko dai gashi nan Sun ce CV ɗinka, CV kamar takardun aikinka tun daga secondary school ɗinka da sauransu da ka kammala, ka gama tun daga primary ka zo secondary, ka zo ka yi jami'a misali, ko ka taɓa yin polytechnic ko wani abu. To gashi nan dai shi ma za ka rubuta a CV ɗinka. Kowa dai wanda suke aiki gaskiya sun san yadda CV yake. To haka za sai ka musu submitting CV ɗinka sun gani. Gashi nan letter of reference. Letter of reference ne wanda zai ga yadda hazaƙarka take a aiki a ma'aikatar da kake ko makarantar da ka baro dai kake, in kai lecturer ne ko wani abu. To gashi nan sai ka san letter of reference ɗinka, an yi recommending ɗinka, mun yadda da kai, waye waye, gashi nan dai da za su ga yadda abubuwan yake. Gashi nan suka ce valid of proof of working experience and leadership experience. Gashi nan sun gaya, suka ce valid and complete proof of working experience. To gashi nan ka gani, valid of complete proof shine na wancan da muka yi magana na working na aikinka. Inda kake aiki, kana da aiki, to ga kuma shaidarka. Sai kuma leadership experience, misali ɓangaren da ka yi shugabanta a ma'aikatarka, gashi nan yanda wannan ɗin da kake da shi, gogewar da kake da shi, to shi ma duk sai sun gani. Sai suka ce copy of valid passport slash national ID card, misali katin ka na tafiye-tafiye, passport kenan, da kuma katin ɗan ƙasanka, shi ma sai ka kai musu. Sai motivation ɗin nan. To motivation ɗin nan mutane da yawa suna tambayan yaya yake, wanda suke applying. So ni ma gaskiya sai yanzu da na duba na review. Shi motivation wani abu ne a wanda yake ɗaya daga cikin common goals na United Nation, ƙungiyar tarayyar Turai, da suke buƙata. Yanda za a kawo maybe talauci, yunwa da sauransu. Yanzu bara na yi saving wani tab a can, bara ku ga yanda shi wannan ɗin yake. Yanda shi common goals ɗin, motivation ɗin yake da za ka yi rubutu a kai. To bari in duba, bari in buɗe data na saboda ku ga yanda shi common goals ɗin yake na United Nation. To ga common goals ɗin nan, gashi nan guda 17. Gashi nan na ɗaya dai talauci. In misali mutum zai je karatu ne don ya zo ya yaƙi da talauci a inda yake, to shi ma za ka yi rubutu a kan shi under motivation ɗin nan. Gashi nan dai yunwa, gashi nan lafiyarka, gashi nan kuma da yanayin wannan a ɓangaren karatu ne aka ba da gudunmawa karatu. Gashi nan gender equality, gashi nan kuma gender equality tsakanin mace da namiji ba bambanci. Gashi nan da kuma in za ka kawo da ruwan sha, tsaftataccen ruwan sha ga al'ummarka, nan ma gashi nan. Shi ma gashi nan clean energy, misali samar da wutar lantarki. Duk dai gashi nan yana daga ciki a cikin wayannan dai guda 17 suka fi tambaya a ciki, kuma gaskiya dole ne sai mutum ya ansa shi kafin ya kai ga zuwa mataki na gaba. Kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da dole sai mutum ya ansa shi kamun ya je ya ci gaba da yin applying ɗin scholarship ɗin. Gashi nan ma gashi nan letter of reference ɗin, gashi nan sun gaya, da curriculum vitae ɗin gashi nan, na CV ɗin gashi nan shi ma sun gaya. To gashi nan sun gaya letter of reference, gashi nan two different letter of reference, gashi nan sun ce akwai letter of reference ɗin na wancan gurin aikinka yanda aka yi recommending ɗinka, dole ne to sai ka kawo musu. To gashi nan sun ce one of the letter must be, gashi nan sun gaya ma experience ɗinka na aiki da sauran shi, suka ce dole gashi nan sai ka kawo musu shi, ka tura musu da shi sun gani. Sai kuma gashi nan proof of work and leadership experience, shi ma na yanda yanayin aikinka sai ka tura musu da shi sun gani. Gashi nan suka gaya da copy ɗin valid passport ɗinka, national ID, gashi nan dai duk na yi bayani a gaba. To ga gurin da za ka yi applying gashi nan. Suka ce yanda za ka yi applying gashi nan, how to apply gashi nan. Abin ya fara dai tun ina ji 18 ga watan Oktoba kenan, watan da ya gabata, watan da ya mutu jiya kenan. To gashi nan zuwa 17 ga wannan watan, da zuwa 17 ga watan Janairun shekara mai zuwa kenan, gashi nan suka gaya. Shi kuma wancan na professionals ɗin, misali wanda suke son a wani fanni na ƙwarewa, to shi ma ga lokacin nan 10 ga watan Fabrairu zuwa 20 ga watan Fabrairun shekara mai zuwa. To gashi nan suka ce inda screening gashi nan za a yi zuwa 1 ga watan Maris zuwa 6 ga watan April za a yi screening. Sai suka ce za su sanar da ka samu ko baka samu ba.
Ko baka samu admission ɗin ba, gashi nan ranar 7 ga watan April na shekara mai zuwa. Sai suka gaya gashi nan final and evaluation of announcement of SI, gashi nan na scholarship recipient, gashi nan suka gaya 8 ga watan April zuwa 28 ga watan April kenan, kwana 20 a tsakani. Yau bara kuma mu zo gurin wannan da suke maganan work of motivation ɗin nan. Gaskiya nan ya ɗan fi sarƙaƙiya. Yana ina ne ma? Yana ina work of motivation? Work of motivation, yauwa, gashi nan gurin complete application consist of work motivation. Work motivation, bara ku ga shi yanda abubuwan shi work of motivation ɗin yake. Yauwa, ga wani letter, work of motivation letter for the, gashi nan SIE SGP, gashi nan. Gashi nan dai suka ga yanda yake. Wannan wani ɗan PDF ne haka na ɗan lalubo shi yanda yake maganan. Gashi nan dai na shekarar 2016, gashi nan tambayoyin da suke, gashi nan kamar wannan na 2016 suka ce, What is one of the main challenges, responsibility are important to your country to elaborate how within the professional background and your plan education in Sweden can address the above mentioned challenges?" Gashi nan za ka musu bayani irin abubuwa da kake tunanin kake fuskantar ƙalubale a ƙasar da kake, kuma da yanda kake tunanin za a magance abubuwa in ka zo ƙasar kai karatu. Gashi nan shi ma dai suka ce word aƙalla kalmomi 1,200, gashi nan za ka rubuta. Gashi nan suka ce, "Describe your personal and or professional goals for coming 3 years after your studies in Sweden." Gashi nan suka ga in ka gama karatunka a Sweden ɗin, to me za ka yi? Gashi nan dai abubuwan tambayoyi ne gaskiya suke yin su yanda ya ga na 2018, wannan na 2017, na 2018, ga na 2019, ga na 2020. Haka dai mutum shi ma zai rubuta shi kamar essay. Shi ma wannan PDF ɗin, ga wanda za su yi applying, zan bar shi a description ɗin bidiyon na YouTube ɗin. To a ƙasan bidiyon nan kenan, sai ku je ku duba shi ku ga yanda yake. Gashi nan dai yanda dai suke, shi ma sai ka ciccike su. In ka ciccike sai ka tura musu da shi, duka dai ta email ne. Gaskiya mutanen mu ana barin mu a baya sosai, musamman in ta zo ta ɓangaren mu Arewa. Kullum ana barin mu da talauci da sauran abubuwa. Ga damarmakin karatu sai mu ce babu. Ba wai babu damarmakin karatun ba ne. A'a, mu ne ba ma mai da hankalin yanda za mu yi. To saboda haka ni ma na fito da wannan dama tawa. Na ga wannan dama ce da zan yi amfani da ita gurin bayyana ma 'yan uwana, musamman wayanda suka kammala karatunsu na digiri suke ƙoƙarin zuwa su yi masters ɗinsu, su zo ga dama ta samu da za su samu. Kuma wannan baya ina tunanin ba wani CGP kaza na ci kaza ne nake da shi. Kawai in dai ka taɓa yin aiki a wata ma'aikata kawai, to wannan letter of reference ɗin da working experience da leadership ɗin nan duka, kamar letter of reference za ka yi, wani maigidanka ko wani wannan babban staff ɗinka shi zai sa maka hannu don su gani su tabbatar. Shi ma ga wannan, gashi nan Swedish scholarship, ga na wannan ina ji wancan na last year ne. Gashi nan full time masters degree, gashi nan dai suna gayan yanda shi ma wannan in Allah ya yarda zan sa shi a ƙasan bidiyon, gashi nan ku gani. Wannan kamar wannan yanda na yi bayani a baya, to wannan kamar wani ɗan PDF ne, gashi nan yanda za ka yi applying, gashi nan na last year ma kun gani ma, na shekarar da ya wuce ma. Na shekarar da ya wuce kenan, na 2020, gashi nan ma suka ce ma mutane 34 daga wata ƙasa. To kun ga kuma na shekarar nan mutane 42 su ne za su yi applying kuma su samu. Shi wannan PDF ɗin in sha Allahu zan bar muku link ɗin da za ku yi downloading ɗin shi. Shi ma ku yi downloading ɗin shi sai ku san yanda abun yake. Ku gagga yanda yake da za ku yi applying. Gashi nan later nan gurin abin da ya sa na tsaya a nan gurin, complete application consists of CV, letter of reference, valid copy of passport, duk gashi nan gurin download nan duk in kai downloading za ka gani wani ɗan guidelines ne da wani ɗan bayanai ne da za ka gani yanda yake. Gashi nan da letter of reference ɗin da valid and complete proof of work and leadership experience, duk gashi nan. Kuma wannan scholarship ɗin shekarar da ya wuce akwai wani maigidana zan ce ya ce a channel ɗin shi na YouTube shi ma yake gayan ya samu gurin mutane biyu Mutane biyu dai, ko mutum ɗaya ne ko mutane biyu, sun samu sun je ƙasar, sun samu scholarship ɗin. To gashi nan, nan ma gashi nan suna gayan apply for masters program. Gashi nan shi ma in za ka yi applying ga yanda yake nan da makarantar. Gashi nan suka gaya makarantun da su ma za ka yi applying. Gashi nan by 17 university, gashi nan sun gaya Stockholm School of Economics. Gashi nan su ma suka gaya yanda dai abin yake. Gashi nan yanda duk za ka yi musu. Gashi nan su ma, gashi nan gurin inda suka ce list, za ka iya dubawa jami'un inda da za ka je kai masters ɗin. Gashi nan shi ma suka ce na Global Profession ɗin shi ma gashi nan, amma shi sun ce wannan na Global Profession ɗin za su buɗe shi ne ga 10 ga watan Fabrairu shekara mai zuwa zuwa 28 ga watan Fabrairu. To shi ma gashi nan sun gaya. Sai screening gashi nan duk dai shi ma dai na baya ne da na yi magana yanda yake na screening da sauransu. Gashi nan da notification from university, wancan shi ma duk na yi na gagga yanda yake a baya. To gashi nan final evaluation and announcement of SI scholarship recipient, gashi nan shi ma za a yi. Ina tunanin insha Allahu a nan wannan bidiyo na wannan scholarship na ƙasar Sweden na ji na kawo ƙarshen shi. Insha Allahu in dai na ga damarmaki na karatu, in Allah ya yarda, musamman irin waɗannan da nake tunanin ana barin mutanenmu a baya, in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in samu lokaci na fassara da yanda da duk wasu abubuwa da ake buƙata. Na gode, na gode, na gode. Allah ya bar zumunci. Dan Allah ba wai kawai kalla ba, in ba ka da wani interest a kai ko ba ka da wannan ra'ayi, to za ka iya samu, za ka iya ba mu wa wani, za ka iya turo wani shi ma ka gaya mai ga inda yake, ko ka ba shi link ɗin ko wani abu, shi ma ya zo wataƙila ya ƙaru. Mutanenmu ana barin mu a baya, ana barin mu a baya irin wannan sabga. Sai ga mutum ya taso a garin da yake, ya yi karatu a garin da yake, bai je ko ina ba. Mutanen nan da suke kudu su kullum su ne a gaba. Scholarship zai zo su ne za su samu. Wani ma ya ƙarya da shi ɗan arewa ne ko wani abu, su ne za su samu abun nan. Mu sun bar mu a baya, an bar mu, talauci ya mana yawa. Dan ma damammakin karatun mu a ƙasashen wajen duk su zo su riƙe. Mu ba za mu yi komai ba, mu an bar mu da wahala. Kuma wallahi duk abubuwan ba wani wahala ba ne. A wannan ma scholarship ɗin ma da na gani babu ma irin IELTS exam da za ka yi na yanda mutum yake karatu, yake jin Turanci da sauransu. Wannan kawai abin straight forward ne wallahi. In dai mutum yana da ka abubuwa ba shi da wani wannan, in dai ka rubuta abun da ya kamata kuma yanda na gaya abubuwan da suka kamata, insha Allahu in dai mutum ya bibiye su yanda ya kamata ya yi, to bana tunanin Allah da za a samu matsala. In kuma da akwai wani misali, kana da wani comment ko akwai inda ba gane ba kake da buƙatar ƙarin bayani, to handles ɗina suna nan a Facebook, Instagram, gashi nan duka har da LinkedIn ma ka iya searching ɗina Yaya Harun duka a can, ko ka zama connection ɗina, to duka za mu iya haɗuwa a can. Allah idan akwai abin da ya shige ma duhu, zan buɗe maka shi in faɗaɗa maka shi yanda yake. Na gode, Allah ya bar zumunci. Da Allah in kun yi bidiyon nan ya fito ku danna min like ko kuma ku mun subscribing. Na gode, Allah ya bar zumunci, sai kun ji ni a bidiyo na na gaba.